To fa, a cikin maganar da shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi, ya ce demokrasiya ta ƙasashe ce wanda suka ci gaba, su a cikin revolution suke. Ya maida mu ƙungiyar Union European martani wanda suka buɗe baki suka ce a waga ƙasa ta mu ta Nijar ya kamata a saki tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, kuma ya kamata a yi gauga a yi zaɓe a dawo da ikon demokrasiya. Kun mun gani kama da Nijar da Mali da Burkina Faso, a cikin capital kin mutane sun fito kwal da kwalkwatansu, suna goyon bayan ma'aikwantansu, suna goyon bayan AES, kuma suna tar da Allah wade da shigo-shigo ba zurfi da ƙungiyar Union European take son ta yi a cikin abin da baya kallanta. Kuma kowa ya ji abin da wannan jakadan nan ya ce na ƙasar Faransa, inda ya buɗe baki ya ce in ba su yi ƙoƙari suka fiddo tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum kakin adadin bandar shi ke ida, babba asara ce daga gare su. Iya maganan nan ba a jima ba aka ga kuma sun yi wani taro a waga ƙasa makwabciya tamu wadda shugaban ƙasa ya gai ya ce akwai sojawan mulkin mallaka, akwai sojawan ƙasar Faransa a nan. Aka ga chef d'état major na ƙasar Faransa da na ƙasar Benin da na ƙasar Cote d'Ivoire sun zamna can sun yi wani tattauna, suka ce ya kamata a buɗe kan a kawo soja ba don komai ba don saboda yaki da ta'addanci. Kenan akwai abin da suke shirya. Duba da la'akari da wannan wurin suna cewa kenan maganar da shugaban ƙasa na Nijar ya yi da ya ce akwai soja ba kasafi ne yake ba, tun daga alamu na sun nuna. Kun mun gani a cikin kewayen da chef d'état major de l'armée de terre yake nan ga général de brigade Mamman Sani yau ya je har can jihar Gaya, ya hau har bisa pont, ya yi magana da soja, ya gaya musu kamar yanzu a matsa danse mutane su buɗe idanuwansu. Kuma ana kira ga al'umma, duk wanda ya ga wani abu wanda bai yarda da shi ya fito ya gai, tunda mutanen ga har yanzu fa ba za su bar mu ba, arzikin mu ne suke so. Kuma su da suke cewa a saki wanga tsofan shugaban kasa Muhammadu Bazoum, wai ba dan suna son shi ne ba, a'a, su har yanzu a cikin kansu gani suke in ya fito ya maida musu abin da General Darme Abdulrahman Tchiani ya ƙwace musu. Tunda su ƙungiyar Union European takaicin su da shi wanga shugaban kasa namu General Darme Abdulrahman Tchiani ya ki ba da kai bori ya hau, ta abin da suke so, ta abin da suke samu, wata alfarma, wani taka mu da suke yanzu babu shi, General ya hana mu. Dan shine kullum muna kira ga mutane a buɗe kunnuwa, a buɗe ido. In ka ga wani abu wanda bai kamata ba, in ka ga wani abu wanda baka yarda da shi ba, ka ga maikunta. Mu dai addu'an mu ɗaya ce, munafiki in na cikin gida ne, in na waje ne, Allah tona mai asiri.
Musoma labarin namu da wannan sanarwa da ta fito daga kamfanin man fetur na ƙasa Sonidep, wanda ke sanar ma al'umma cewa dangance da koken da al'ummar jihar Damagaram da Maraɗi ke yi kan man fetur, kamfanin na Sonidep ya ce a halin yanzu an kawo mai mai yawa yana nan jibge har ya zarce buƙatar su, amma su yi taka tsantsan saboda matsalar mai a duniya ta sa kuɗin mai sun hauhawa a Najeriya. Abin da ya sa 'yan Najeriya ke shigowa nan ƙasar Nijar suna sayan man ba ta hanya mai kyau ba suna kai shi ƙasarsu, saboda a Nijar kaɗai ne kuɗin man ba su ƙaru ba. To a yi hattara, a kiyaye, a nuna kishin ƙasa da son ƙasa. Kamfanin Sonidep na godiya ga illahirin masu amfani da man fetur da fahimtar da suka yi da kuma goyon bayan da suka ba su.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ithnaini, yau Litinin ce, Landi 12 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 30 daidai ga wata na uku yana ban kwana Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan sanarwa gaba ɗaya da kunne na basira. Wannan sanarwa ce da kamfanin Sonidep suka fitar, wanda da yawa daga cikin mutane suna tambayoyi menene yasa mai ya fara yin wuya a ƙasar Nijar, domin ba Zandar ne ba kawai ko Maraɗi, dukkanin jihohi, kamar da na gani nan jihar Tawa wannan isansa yana da matsala. A jiya ma za ka yi yawo ma ba za ka samu mai ba. Ko ina akwai station guda biyu wanda na gani to suna da mai, amma su ma jeri ke da kwai ƙwarai. To wannan kaga da yawa ba su san dalilin da yasa ba. Shi mai Wanda ko da wani lokaci ake fitarwa, ana fitar da shi bisa ga tsari, ko ganga nawa aka tsara za a fitar a Nijar. Kenan duk man da ake fitarwa a ini, ko ganga dubu nawa na aka fitarwa, ana fitar da shi. Sai dai inda problem yake, kamar yadda kuka ji Sonidep ta yi sanarwa, dukkanin ƙasashe waɗanda ke nan maƙotanmu da ƙasashen duniya mai ya hau, ya yi tsada. Ana fahimta? Yanzu nan ga cikin garurukan da ake waye da mu duka, Nijar ta yi kowane gari, ina aza mata takarda ku gani, ta yi kowane gari sauƙin mai, kowace ƙasa sauƙin mai, tunda ita ana saida shi dala 100 ba tamma ɗaya. To duk inda suka haraka da sefa zaka iske ya yi haka nan. Nan maƙociya Najeriya, tun daga can lita guda ya kai kusan 110 ko 120. Kaga kenan su mutanen da ke cikin Najeriya waɗanda ke kan iyakoki, tunda kun sani abin da kama Zinder, Maraɗi, ya yi Difa, ya kewaye wajen su Dogon Dutse, su Balbal, wajen su abin nan Doso, duka wannan yanki iyaka na suke da Najeriya. Yanzu da mai ya hau Najeriya ya yi tsada, na Nijar ya yi sauƙi. Sai mutanen Najeriya suna ga shigowa yankuna na Nijar sai suna shaye mai. Ana ganewa? To wannan shi na dalilin da yasa kenan kaki waɗanda ke cikin ƙasar su ta zuwa biɗan mai ɗin, mai sai shi zama kaɗan. Wannan shine fa dalili, ba hau mai na abbabu ba. A tashin gwabron zabo na yayi ƙasashen duniya, maƙociyarmu ƙasa shi ma ya tashin gwabron zabo, kuma suna shigowa da motoci, suna shigowa da motuna. To sai suna zakkuwa station station suna auna mai, suna zuwa bisa ga titi suna kwasan mai. Ana ganewa ko? To wannan shine dalilin da yasa wato mai ya tashi. Da haka hukuma ta ce ku yi ƙoƙari ku kula dukkan ɗan ƙasa na gari kenan a san da man nan wane ne ya kamata a saida ma shi, kuma wane ne ya cancanta wato a saida ma shi. Da haka wannan ita ce takarda wadda ta firikin mayukan da ke da kwai na nan ga kewaye mu duk masu aiki da sefa. Na biyu, kira da zani da babban murya zuwa ga hukuma. Duk lokacin da an ce irin wannan ta abu, akwai wasu ɓata gari waɗanda ma ba sana'an mai suke yi ba. Za ka ga sun zo sun bi jeri sun samo mai litir 5 ko litir 10, za su zaka su caye shi su koma saida mu mutane shi jika 2, 500, jika. Jiya an kire mu an ce mana ga wani wajen gendarmerie yana saida, karce gendarmerie yana saida mai jika 2. To kaga wannan zalunci na. Kenan shi talaka sai shi dibin kenan ka hukuma ta tsananta, ha kai na ka tsananta ma dan uwarka musulmi. Kai baka ƙoƙarin ka tausaya ma dan uwarka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ka ji tausayin dan uwarka mana. In ka tahi ka bi jeri, ka zo ka sayo dala 100 ba tammaɗe, saboda girman Allah mi Allaihi in ka zaka ka saida 150? Mi Allaihi? Min laihi in ka ci ribar dala 50 ga litir guda? In litir 5 na ka samu, ka samu 50 50 gida biyar, jika da 50. Saboda girman Allah mi Allah ya jika da 50 akan dan uwarka? Kai an saido maka dala 100 ba tamma ɗaya. Wannan ya kamata al'umma su ji tsoron Allah. Shi yasa wasu lokuta sai kaga wasu mutane suna shiga cikin tsanani saboda manuhohinsu abba su da kyau. Wani mutum da ya samu dama, to al'umma ta shiga cikin haɗari. Wani da ya samu dama an ka ce abin ga shi na addashi, to wallahi duniya ta shiga haɗari. Da haka wani mutum sai Allah shi hana mai dama kwata-kwata saboda babu imani da tausayi a cikin zuciyarka. Yaushe za ka zo ka so mai dala 100 ba tamma ɗaya? Duk Nijar kaf, duk inda ka zo station ka bijeri, dala 100 ba tamma ɗaya na aka saida mashi. Babu laihi ta ka saida 150, ka bijeri ka ɓata lokacinka. Amma ka ce za a baka litir guda ka ba a baka jika 2, ka ci riba 300 da tamma ɗai, saboda girma Allah ka yi kanka adalci? Ka tausaya ma ɗan uwarka talaka? Kai yanzu mai kishin ƙasar Nijar na, kai mai kishin talaka na, kai mai kishin wannan Nijar ta ci gaba na ku. Mai kayi haka, ina in an baka wata dama ta wani abinci ko wani abu, kenan kashe mutane da maza kai. Abinda a gure ka ka samu kuɗi. To.
To hukuma ya kamata ta ɗauki mataki duk inda irin wannan matsala ta abku, aka hango wanda ke irin wannan, hukuma ta kama shi ta ladabtashe shi. Au, tunda ita hukuma ta azama 'yan station kin ne doka prix cewa dala 100 ba tammaɗe za su saidawa, sun saida haka nan. Kai ko da ka zo ka sawo, maimakon ka aza 'yan ribar da bata huce hankalin ɗan adam ba, wadda an san kayi wahala. Misali kamar da nice, tunda yayi wahala ka bi jeri, watakila ka kai awa guda kana biyar jeri, to ka sayo litir kin ka biyar ko litir 10, in ka zaka ka saida dala 150 50 milli. Shi kai ne wanda zai sai 150 bai ji wahala, dai ya san ka wahala wurin biɗe shi. Amma ka ce ba ka saida sai jika 2, ka yi kanka adalci saboda Allah? To wannan hukuma ya kamata irin wa'yanga da an gani su a ɗauki mataki, a ja mutum a ladabtashe shi ladabtarwa wadda gobe ma irin haka ba za ta ƙara abkuwa ba a cikin rayuwa ta, tunda babu imani, babu tausayi, babu jinƙai, babu kishin ƙasa a cikin rayuwar shi. Saboda haka wannan shine dalilin da ya samai ya samu abin nan matsala a Niger kenan. Ba wai mai na abbabu ba, a'a, kun ji yadda lamari yake hakan gana. Duk inda makota suke, su Kwanni ga su ina na duka makota duka na Najeriya, 'yan Najeriya shigowa na suke cikin Niger suna shan mai. Sai aka yi ma man Niger yawa, sai shi na ƙariya dandanan. Kashi dalilin da yasa. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka tsare sa da tsarewarka, Allah ka kiyaye sa da kiyayewarka, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. FDS kinmu Allah ka taimake su, jami'an tsaron mu na cikin gida da na waje Allah ka taimake su, jami'an tsaron mu masu kan farmaki Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka taimake su akan makiya. Duk inda makiya suka farmake su Allah ka durƙusar da makiya, Allah kakka ba makiya nasara, Allah kakka ba makiya nasara, Allah kakka ba makiya nasara. Allah ka taimaki jami'an tsaron mu da taimakonka, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da taimakon su. Wayanda suka rasa rayuka daga cikin su Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.